الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, da mun ka haɗu wannan bagire, da duk waɗanda sauti yake kaimawa, da waɗanda muke tare da sunan, da waɗanda ma ba su nan sautin yana kai gare su, muna gaisuwar musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gabatar da wannan gaisuwa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala shi ƙara ba mu ikon godiya gare shi, mai ta godiya zuwa gare shi bisa ga ni'imomin da ya yi muna. Na daga cikin ni'imomin da za mu iya lisafawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da samun ganin muna ainihin cikin wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, watan Ramadan, wanda shike yau ɗin nan muna 14 gare shi. Hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tana da 1444, wanda yake daidai da 5 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa 2223. Muke gabatar da karatunmu da muke gabatar su a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na garin Illela, Illela Amarawa, Sokoto State, Nigeria. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu wannan bagire mai albarka, da ni da alarama da zai gabatar da karatu, da ni da zan fassara gwargwadon abin da fahimta ta ta bani ni gane. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala shi mana jagora baki ɗaya. Allah shi kare mu da talalabiyar harshe da gwabcewa ga manufa abin da mutum yake faɗa, abin da ke cikin zuciya sai ya kasance harshe sai ya darje, sai ya faɗi abin da ba shi ma ainihin mutum yake so ya faɗa ba.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi daidaita mana da harsunan mu, shi ba mu ikon faɗin daidai, shi ba mu ikon kuma aiwatar da daidai, mu kasance cikin waɗanda suke koyarwa bisa ga turba, hanya ta koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi mana jagora. Jiya cikin karatun da muke gabatarwa, bancin abin da muka jiyo, kadde mu mance, muna nan har yanzu tare da labarurruka na Bani Isra'ila, su ne Yahudawa. Ana nan labarin da ake gabatarsuwa tare da su. Kada mu mance da ayar da malam ya karanta mana ta ƙarshe, wadda muka ainihin tuƙe a kanta, wadda su Yahudawa sun ka ainihin faɗi wani zance, saboda an ce suna da azaba ta tabbata gare su. Can bacin wasu ayoyi an ce azaba ta tabbata gare su saboda abin da sun ka kasance suna rubutawa da hannunsu, su ce daga Allah yake, kuma ba daga Allah yake ba. Suna faɗin wanda sun ga dama, suna faɗin kalamai waɗanda sun ka saɓa ma abin da ke cikin littafinsu na Attaura. To sai an Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labarin cewa azaba ta tabbata a kansu. Wato ainihin azaba wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gwaɗaɗa musu, to ta tabbata a kansu. To bai ba su yi nadama ba da azabar da za ta sauka a kansu ba, sai sun ka ce ai azaba ma wadda za ta sake, za su ainihin sha ta wasu 'yan kwanuka ne 'yan kaɗan, wadda ainihin in kwanukan sun ka wuce shi kenan. Wadda ita ce malam zai ɗan sake karanta mana ayat, sai mu sadar da karatunmu na gaba na wanda za mu yi na yau, sai mu ɗora da shi. Akramakallahu, fa wa qalu lan tamassana an-nar.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala, mun ji wannan dama duk jiya. Sanadiyya sai mu kulla darasinmu na yau da na jiya. Mun ji cewar da sun kai an ce azaba ta tabbata gare su, sai sun ce to ai azaba wadda za su ci gaba da sha, wadda za ta kasance a kansu, ‘yan kwanuka ne ‘yan kaɗan, ‘yan ƙididdigaggu. Sai suka ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shahe mu ba ai sai ‘yan kwanuka ‘yan kaɗan. ‘Yan kwanuka ‘yan kaɗan su ne kawai waɗanda wuta za ta ƙone mu. Idan lokacin ya yi, ta shi kenan, wato wuta za ta ainihin halaka, ita ma za ta wuce, za a hita maganar yayinta, za mu komo ainihin cikin natsuwa. To wannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maida musu da raddi, sai ce shin da kuke faɗin wannan, kun riƙe wani alƙawali ne ga Allah akan wannan zancen da kuke faɗa da cewa wuta ba za ta shahe ku ba sai wasu ‘yan kwanuka ƙididdigaggu? Allah ya karɓi alƙawali ne gare ku akan haka, ya amince, kuma kun yi kun amince, shikenan. In dai haka ne ma, to shi Allah dai ba zai saba alƙawarinsa ba in dai ya alƙawali da ku akan haka. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake jaddada, sai ya ce musu, kai, ku dai kuna faɗa ne akan Allah abin da ba ku sani ba. Kuna faɗa ma Allah ne zantuttukan da kuke ƙira cikin ƙiren ƙaryar da kuke da shi, ku jingina ga Allah, to shine kun ka yi, to wannan shine ya aggare ku. Mun ji labarin da a lokacin da wannan ta faru, hujjarsu sun karanta a cikin Attaura ko kuma sun gani a cikin Attaura, da cewa abin da sun gani a cikin Attaura, gefen aljanna daga wannan gehen zuwa wannan gehen, kamar a ce yanzu daga bakin masallacin nan ga ƙofa zuwa wannan ƙofa, to gefen aljanna ƙofarta, a ƙofa na ce aljanna, ƙofar wuta, wutar jahannama, to tana da faɗi. To iya faɗin da ke gare ta, abin da sun ka gani a cikin Attaura, to tahiyar shekara 40, tahiyar shekara 40 daga wancan gehen zuwa wannan gehen. To kenan in an ka sanya su wannan gehen, za su ci gaba da tahiya, ma'ana ana ɗanɗana musu azaba, suna shan uquba har zuwa inda sun ka tuƙe ga wannan itanya ɗin nan ta shajaratul zaqqum, wadda ita shajaratul zaqqum ɗin nan tana nan a asalin ita wutar jahannama, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, inna shajaratul zaqqum.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ciyar da sun kai ita wannan itanyar shajaratul zaqqum tana da asali tushe a cikin wutar jahannama. To ainihin za su ci gaba tahiya, sun yadda da tahiyar da za su ci gaba, wadda sun ka kiyasta wannan tahiyar da wadda za a yi, wadda sun gani a cikin Attaura, misalin tahiya ɗin gefen a wutar jahannama, wato shekara 40, kwatankwacin shekara 40 a kai ƙarshen wutar jahannama, shi kenan sai a hice. To ita shajaratul zaqqum, to za a tuke gare ta, tana a asalin ita wutar jahannama, wadda Allah ya ce inna shajaratul zaqqum, lalle wutar jahannama, ta'amun athim, wani abinci ne na masu zunubi, masu saba ma Allah, abinci ne na masu saba ma Allah. Ta'amul athim kalmuhli, kalmuhli yaghli fil butun, kace ruwan zahi ne waɗanda suke ainihin tafasa. Ita shajaratul zaqum kace ruwan zahi ne da suke tafasa a cikin tukunya, haka suke ainihin zakuɗa a cikin cikin mutum, ka gallil hamim, kamar ruwan zahi. To ainihin ita wannan shajaratul zaqum tana a cikin wutar jahannama. Sun ka ce ai bakin 'yan kwanaki adadi kawai shikenan za su hita. To shine Allah ya ba su raddi, ya maida musu da raddi cewa kuna da wani alƙawali da kun ka ɗauka ga Allah cewa waɗannan adadin kwanakin za ku yi shikenan. To jima dai an yi bayani ta hima ko da ba ko da akan haka sun ka ce, sai mun ka kiyasta an ka ce ba sani kilan wata daga cikin ku ko ta koma gehe ta yi lisahin miliyoyin da an ka samu na cewa dukkan kwana guda na ainihin na lahira, kwana guda na lahira kwatankwacin lisahin shekara 1000 ne na nan duniya. Kwana guda na lahira to kwatankwacin shekara 1000 ne na nan duniya. Yanzu dukkan munan daga cikin mu babu wanda ya ainihin adda shekara 60 kila, sai dai sai manyan manyan latijai ɗin nan. To Ba wai shekara ba, a shekara ba ko 100 ba, shekara 1000 su a kwatankwacin kwana guda na lahira. To kuma amma su sun ce sun yadda wato su shiga wuta ɗin, illa 'yan kwanukan nan a ƙididdigaggu shi kenan za su hita, wato za su hito daga cikin wuta, sai wuta ta halaka su kenan, su yanzu sun ci gaba da ainihin wato wandaƙarsu. Ina magana wandaƙa, wanda ya shekara 40 ta lahira a cikin wuta. Har mun kai addu'a mun ce muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu da wuta ta shahe mu ko da da minti 1 ne, balle ma har shekara 40 kam. Allah shi mana kariya. Sannan kuma mun ka ce to a mu sani cewa daga nan ne, nan duniya muke ƙoƙarin neman kariya ga wannan wuta ɗin. To in ma har ya kasance kai ko shekaru ma waɗanda dai na duniya, shekara 40 mutum za shi cikin wuta sannan a hitar da shi, ba sha wuya ba. Kuma sannan an kama cewa summa la yamutu fiha wala yahya, bai mutuwa a cikinta balle ya ce ya mutu ya huta. To a taƙaice, 'yan uwa dai ana nuna mana dai mu dai gyara ɗabi'unmu, mu gyara tun za a ake shiri, ba sai an dawo ba. Kayan shiga ruwa tun daga tudu ake sanya su, ba sai an shiga cikin ruwa ɗin ba. Shiga aljanna tun daga nan duniya ne ake shirya shiga aljanna ɗin nan, ba sai an zo can lahiran ne za a shirya ya zani in shiga ba. Nan ne yanzu za ki shirya, nan ne ‘yar uwa za ki shirya. Shirin da za ki, ki shirya da Allah. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi, ki yi iya abin da kike iya yi. Duk abin da manzonki sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi, ki yi iya abin da kike iya yi. Ki yi ibadarki, ki bi umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ki bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kin yi shirin shiga aljanna daga nan duniya. Amma idan kin ka bari har mutuwa ta sallamo miki baki shirya komai ba, to babu hoyi, babu yi. Za a yi rasan rasana, duniyar ba ta yi daɗi ba kila, kuma lahiran ma ta zo ta buwaya. Allah shi mana jagora, Allah shi ba mu kariya. Na'am, daga cikin wannan jawabin da ainihin su Yahudawa sun kai bayani a cikin wani zance wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ambata ga hadisin da ɗaya daga cikin malaman hadisi ko ba malaman tafsiri ya tuzgo da shi, shine wa zakara al-hafiz Abi Bakr ibn Mardawaihi, Abu Bakr bin Mardawaihi rahimahullahu, ya ce bi sanadihi, da ainihin wannan hadisin da silsilar da yake da ita, sanad ɗin shi, ila Abi Huraira, har zuwa ga Abu Huraira, har zuwa ga Abu Huraira. Yace lamma futihat Khaybaru, yayin da anka buɗe Khaybara, ma'ana anka zo yaƙin Khaybara, yaƙin da shi wannan yaƙin na Khaybara, cikin shi akwai wasu abubuwa guda biyu da muke iya lissafawa. Cikin shi an ka haramta auren mutu'a. Wannan ranar da an ka haramta auren mutu'a. Sannan kuma cikin shi an ka haramta cin jakin gida, ba jakin daji ba. To wannan lokacin, wannan yaƙin da an ka buɗe a ainihin Haibara, uhudiyat li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shatun, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kyautar akuya. An ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kyautar akuya. Ita wannan akuya ɗin ba mai rai ba, gasassa, irin wadda aka cewa masana a ce an yi mata gashin obin, an gyara ta, An gyare ta, an gashe ta, wato an kawo ta reninta, an ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta. Suwa sun kai? Su Yahudawa sun ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kyautar akuya din. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku tattaro mani dukkanin Yahudawa, duk Yahudawa a tattaro min su, a zo min da sunan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sunan yanzu duk an kirawo su, ga sunan sun zo, kowa ya zo cikin Yahuda, ga sunan sun zo kiran da manzon Allah ya yi musu. Faƙala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce masu, man abukum, wane ne ubanku? Wane ne ubanku? Ƙalu, sai sun ka ce, fulanun, shine wane. Ba su faɗi abu, sai suka ce fulanun, ba a hito da sunan mutumin ɗin ba, sun ce fulanun, wane. Ƙala, sai manzo Allah ya ce musu, kazzabtum, kun yi ƙarya, bal abukum fulanun, ba haka ba, babanku kam shine wane, shi ma ba a hito da wa ake nuhi ba. Faƙalu, sai sun ka ce, sadakta wa bararta, kayi gaskiya, lalle haka ne, kuma ka ainihin barranta, lalle haka ne ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, lalle haka ne. Thumma qala lahum, sannan ya ce musu, hal antum saddiqiyya an shay'in idza an shay'in in sa'altukum anhu, ko za ku gasganta ni, za ku ban gaskiya game da wani abu idan ni tambaye ku akan shi? Qalu na'am, sun ce eh ya Rasulullah. Sai ku ce eh, ba su ce ya Rasulullah don ba su yadda ba. Sai sun ce eh ya Abul Qasim, ya Abul Qasim, lalle za mu ainihin za mu gasganta ka. Wa in kazzabnaka, ai in har mun ka ƙaryata ka, wato mun kai maka ƙarya, arafta kadhibana, ai ka san ƙaryan mu, da mun faɗi ka san ƙaryan mu. Kama araftahu fi abina, kamar yadda ka san wannan ƙaryar ga babanmu, kamar yadda ka san wannan ƙaryar ga babanmu, to in mu ma in mun kai ma ƙarya, to kana gane ƙaryar tamu. Faƙala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata gare shi ya ce, man ahlun nari, su wane ne yan wuta? Faƙalu, sai suka ce ma manzo Allah, nakunu fiha, za mu zamo nan kuma yi muna a cikinta, takhlufuna fi abadan, har abada. Thumma qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah ya koma ce musu, hal amtum saddiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu, ko za ku gasganta ni ga wani abu idan ni tambaye ku shi? Za ku gasganta ni, ma'ana za ku faɗa mini gaskiyar zance idan ni tambaye ku, za ku faɗa mini abin da a gaskiyar al'amari? Qalu na'am, sun ce i ya Abul Qasim, ya Abul Qasim, za mu faɗa maka. Qala, sai ya ce, hal ja'altum fi hadhihi shati summan, ko kun sa guba, dahi a cikin wannan akwai da kun ka kawo mani? Sai za su yi mamaki, manzon Allah bai san wanda an kai ba, amma kuma manzon Allah har ya tunkaro su da irin wannan zancen, dole su razana. Manzon Allah ya ce, ko kun sa guba a cikin wannan akuyar wadda kun ka kawo mani? Faƙalu na'am, sai sun ka ce i.
Ce gaskiya lalle mun sa mata guba, mun sa guba, mun sa dahi a cikinta. Qala, sai manzon Allah ya ce, fama hamalakum ala zalika, to me ya ɗauke ku zuwa ga aiwatar da irin wannan mugun aiki? Mi a sanadiyyar da kun ka sa kanku a wajen gudanar da irin wannan aikin? Faƙalu, sai sun ka ce, aradna, abin da an nufin mu, in kunta kaziba, in maƙaryaci kake da kake ce annabi kake, an nastariha minka, mu huta da kai, to in ka ci naman nan lalle an gama da kai. Shi an manufan mu gaskiya, ba mu da wata manufa illa in ce wanda kake annabi kake, to in dai har ka ci wannan naman na akuyar, to lalle mun gama da kai. Wa in kunta nabiyya, amma in ko annabi kake, lan yadurruka, lalle wannan dahin ba zai cuta maka ba. Mu shi an manufan mu. To kun sun yi gaskiya ko? To amma gaskiya tana fitar da su daga shiga wuta? Sun faɗi gaskiya. Annabi ya tambaye su gaskiya al'amari, sun ce eh, lalle sun sa. To faɗin gaskiyar nan da sun kai su, tunda ba su yadda ba da manzon Allah ne ba, har sanadiyyar ma shine sa sun kasa wannan gubat, don idan manzon Allah ya ce, sun san manzon Allah yana son naman akuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son naman akuya. Saboda haka sun ka gashe naman akuya, sun ka kawo mai, an ka kawo mai tarenin akuya, saboda an san yana da sha'awa da naman akuya. To kuma Jibril ya zo ya faɗa mai cewa akuyar da an ka kawo maka sun sa mata summu, wato sun sa guba a gare ta. Saboda haka tambaye su. Sai manzo Allah ya tara su ya tambaye su, sai sun ka ce eh, lalle lalle mun sa mata guba, kuma abin da ya sa mun ka sanya mata guba, cewa da kake annabi kake, in maƙaryaci kake, in ka ci naman nan lalle an gama da kai, lalle mun huta da kai, za ka mutu ne. Amma lalle in annabi kake da gaskiya kuma, to lan yadurruka, wannan ba zai cuta maka ba. Wannan mi za mu karanta a cikin wannan ɗan gajeruwar kissa? Yana nuna mana wanda ya tsare imanin shi, wanda yake tsare da imanin shi kyam, ya tsaya tsakanin shi da Allah, to ko da wasu sun nufato shi da sharri, sai Allah ya, ba a wahayi, amma sai Allah ya sanya mishi wata ilhama da inda zai gano sharri din. Sai Allah ya taimaka mishi, ya ba shi kariya daga wannan abubuwan da ainihin an ka tunkaro shi da shi. Tut mutum ya zama mai imani, ya tsare imanin shi, yana kiyaye umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mai, na da sahiya ta yi, kin ka yi sallah, tun wurin tashin ki kwana ga abin da za ki faɗa, ki yi azkaru. Tun wurin tashin ki daga bacci akwai abin da za ki faɗa. Sannan kuma ki tashi ki yi alwala, shirin shirye-shiryen sallah. Haka da in kin kai sallah kuma ki yi azkaru na ainihin ba'da azkaru na ba'da sala. Sannan kuma ki yi azkaru na masa, wai na sabah, azkaru sabahi, zikirin da aka yi na sahe. Kin ka yi shi, kin ka ci gaba da rayuwarki a cikin yini, marice yayi kin ka yi wancan azkaru shi kuma na masa'i. Kin ka kammala kuma kin ka zo wurin kwanciyarki za ki kwanta, kin ka yi azkarun da ake yi. Duk wadda take duhato ki da sharrin ta, Allah sai dai ya mai da sharrin gare ta, amma ba ke ba zai same ki ba. Ba sai kin zo inda kowane boka ba. Ki gwada haka ɗaya kawai, ki iya waɗannan azkaru ɗin, ki iya su kwas da kyau. Ki iya kiyayewa, da sahe ki yi, da marece ki yi, sannan azkarun da ake cikin farfadiyar sahiya zuwa marece, wannan yinin da ake cikinsa, akwai azkaru cikinsa ko? Kowace sallah akwai azkarun da ake yi bayan ta, ki kiyaye waɗannan azkarun.
Bayan kin kiyaye waɗannan azkaru ɗin da ake yi, an ka kai ga marece kin ka yi, lokacin shiga bacci kin ka yi, duk wanda yake nufato ki da abin da yake son ya nufato ki da shi, ba za a samu ainihin wurin shigowa ba. Sam, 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 mutum ba zai samu wurin shigowa ba. Ki yi ƙoƙari ki iya karanta Ayatul Kursi. Ki yi ƙoƙari ki iya karanta sauran waɗannan azkaru ɗin, suna nan cikin Hisnul Muslim. Na gani a cikin wani littafi wanda wani yana ainihin an kawo ruwaya, hikayat wanda ya karanta Ayatul Kursiyu, da ya karanta ta yana cikin tahiya ne, sai ya kasance ya kasa gane ina ya yi, ɗemuwa ta kama shi a cikin daji. Kuma yana jin tsoron ya koma inda ya hito, kuma daidai ya yi. Saboda haka sai ya kwancin shi, sai ya zauna. Ai wurin zama akwai addu'a da aka yi ko? Sai mutum zai zauna sai ce, "Bismillah, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Sannan bayan wannan kuma, to shi da ya karanta wannan, sai ya ci gaba da ainihin azkaru. Daga ciki ya ce ya karanta Ayatul Kursiyu, sai ya kwanci ne lamu lahiya. Sai gobe da sahe, sai gobe da sahe sai ya tashi, sai ya yi sallar shi, sai bi hanya. Yanzu kuma ya ɗemuwa ta sake shi. Sai ya gamu da wani dattijo a cikin daji ɗin. Sai ke sun ka gaisa, sai ke ce mashi, "Da Allah, nan ne hanyar wuri kaza ko?" Sai ce, "Eh, lalle yanzu ita ce. Amma kai kuma bawan Allah, ya kai min abin da kai mini yanzu jiya?" Ya ce, "Mene maka, bawan Allah?" Ya ce, "Ka zo ka isko ainihin gidana, ka zo ka shiga kuma ka kulle, ka hana ni shiga cikin gidana." Shi wancan dattijon ashe wanda ya gani ashe aljani ne, amma sai zo da wannan siga ɗin ta mutum. Saboda kai ce, "Ka zo ka ce mani, ka zo ka ainihin zauna ka tare min gidana, na zo babu hanyar da na zagaya, babu ƙofar shigowa cikin gidana." Ta ce, "To ni ban yi wani aiki ba, bawan Allah, yi haƙuri. Ni dai na karanta abin da manzonmu ya ce in karanta, shi ne karanta, sallallahu alaihi wasallama. To shi ne kawai ni hita cikin ainihin, ni kwanta, ni kwana na lafiya lau kuma ni tashi." Ya ce, "Ai wannan su ayar da ka karanta ita ta killace min shigowa gida." To kin ga bisa kaddartawa in har za ki iya yin wannan, ba manzo Allah ba, shi wanda a kurtun magani gaba ɗaya. Shi kam, ko ke in kin ka tsare azkaru, kin ka tsare abin da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya koya miki, in Allah ya so duk abin da za a nufato ki da shi, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai takaitar da shi. In an rubuto zai same ki. Wancan hadisin sai ya nashi aiki, la yaruddul qada'a illa du'a. To addu'ar da kike yi sai ya sa wannan abin zai zo a wajenki, amma kuma zai zo miki sauƙaƙe kamar ma baki ma san an yi ba. Saboda ka ‘yar uwa, mun dai ji abin da ya faru yanzu nan, su abin da sharrin Yahuda sun kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun ka ce abin da sa sun kai wannan, su dai kawai don su huta da shi ne. Amma in annabi ne kuma, to wannan guba ba za ta cuta mishi ba. Na'am, bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, sai Allah ya ce, tabaraka wa ta'ala, man kasaba sayyi'atan, duk wanda yayi aiwatar da aiki, ya tanadi aiki, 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 wa ahatat bihi khati'atuhu, sai shirka ta duk ta zagaye shi, shirkar shi wanda ya yi Duk ta zagaye shi. Shirkar da ya zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine aikin da ya yi mayagun ayyuka, sai ya sun ga zagaye shi. Fa ulaika ashabun nar, to su kan waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne ‘yan wuta. To kun ga su Yahudawa sun gama biyu ko? Bancin dai ba su yadda da annabi ba, kuma sannan ga shirka kuma sun kwatsa, sun yi sihiri, sun saka gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga sun tabbata ‘yan wuta. Hum fiha, su ‘yan wuta ɗin nan a cikin wannan wuta ɗin, khalidun, suna a masu dawama a cikinta. Wannan ayat kun ga ta ƙaryata waccan da sun kace lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. To Allah ya ce da wanda ya yi aiki mummuna, ya yi shirka da Allah, bai da komi a wajen aikin shi na alkhairi, waɗannan su ne ‘yan wuta. Su kuma a cikin wannan wuta ɗin khalidun, suna masu waɗanda ake ƙaddara ma dawwama har abada, ba za su hito cikinta ba. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani, sun kai ayyuka na ƙwarai, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ainihin abota 'yan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Duk wanda ya yi aiki na ƙwarai, ya kyautatar da hulɗar shi kyakkyawa da Allah tabaraka wa ta'ala, ya kyautatar da hulɗa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi aiki na ƙwarai, waɗannan su ne 'yan aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala shi ba mu ikon kyautatar da ayyukanmu. Allah shi ba mu ikon ganin ayyukan da duk za mu yi, za mu ɗan kwatanta bisa ga umarnin da an kai zuwa gare mu. Hum fiha khalidun, su ma masu shiga aljanna ɗin nan, Allah ya ce su ma khalidun, suna abin kaddata ma abin dawama a cikinsa. Su ma babu sanda za su hitowa, in sun shiga sun shiga ne. Su ma waɗancan waɗanda shirka ta mamaye musu, ta yi musu cycle, ta gewaye su, ba su da komi na alkhairi, su ne ainihin waɗanda ‘yan wuta, su ne wato ashabun nar, su ne ‘yan wuta. Su ma a cikin wuta ɗin nan suna a cikin dawama a cikinta, babu ainihin suna hita a cikinta. Don haka ‘yan uwa, ‘yar uwa, ki yi ƙoƙari kamar kiran da na yi jiya, to ke ma ki yi ƙoƙari. Har yanzu dai kiran yana nan ciki, har yanzu akwai shi. Kuma magana da na fara tun farko, yanzu ne muke duniya, tun za ake shiri ba sai an dawo ba. A lokacin da kin ka shiga cikin kabari, shikenan, babu sakin dawowa ki yi aiki. Lokacin da ni shiga cikin kabari, babu lokacin in dawo in yi wani aiki. Abin da na yi shine, abin da kin ka yi shine, abin da ya yi shine, na khairi ko na sharri. Aya Allah ka samu isko alkhairi a cikin kaburukanmu. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa laysa al'amru kama tamannaytum, bayanin ayat da ta gabata. Al'amarin kamar yadda kuke ainihin riyawa, kamar yadda kuke faɗa, kuke zato, ba al'amarin ba haka shike ba, kuma ba kamar yadda kuke marmari kuke guri ba. A'a, shi dai al'amari yadda yake, duk wanda ya yi aiki, aiki na ƙwarai, wanda ya yi aiki nagari, wanda ya aiki kai aiki mummuna, kuma mummunan aikin da ya yi ya zagaye shi, ya cika, baya da komai a ran tashin alkiyama, to bai da wani aiki na alkhairi, to wannan shine waɗanda su kan waɗannan wato su ne aka ce ma 'yan wuta. Waɗannan da irin wannan aikin ba su da komi. Fa haza, wannan min ahli nari, wannan yana daga cikin 'yan wuta. Allah ci kare mu. Wallazina amanu wa amilus salihati shine maimaitawa ne amma sharhi. Amma waɗanda suke sun yi aiki na ƙwarai, sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai, wato sun yi koyi Sun bi umarni, sun kyakkyawar hulɗarsu da manzon Allah, da Allah tabaraka wa ta'ala, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sun yi waɗannan, su ne waɗanda suke sun yi daidai, aikin ya yi daidai da abin da yake na shari'a wadda manzon Allah ya zo musu da ita sallallahu alaihi wa sallama. Fahum, su kam, min ahli janna, suna daga cikin waɗanda suke ‘yan aljanna. Allah ya sa mu cikinsu. Wa qala adadun min ulama, jerin gwanon taron dandazon malamai sun ce, kalimar can da an ce wa ahatat bihi khati'atuhu, shi ne abin da ake nuhi da ita, ahata bihi shirkuhu, shirka shi ce ta zagaye shi, ta mamaye shi. Wanda shi abin da ake nuhi da man kasaba sayyi'atan wa ahata bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar, kamar yadda bayani ya gabata. Na'am, akramakallah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم، ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Wani ayat in Allah ya so kilan in an ka fassara gundarin bakin sai a bar sharhin sai gobe mu dora. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, har yanzu ku jiya fa maganar da tudin dai ne waɗannan bani Isra'ila, Yahudawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana tuna ma bani Isra'ila a lokacin da mun ka riki alƙawali ga bani Isra'ila. Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawali gare su, ya ce, la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, game da uwaye su kuma to ku yi musu ihsani, ku kyautata musu. Uwaye ku kyautata musu. Wa dhil qurba, haka nan ma'abuta kusanci, waɗanda suke makusanta su ma a kyautata musu. Sannan wal yatama, marayu su ma a kyautata musu. Wal masakin, miskinai su ma a kyautata musu. Bayan wannan, wa qulu lin nasi husna, ku faɗi kyakkyawan magana, kyakkyawar magana ga mutane wadda za su ji daɗi, ba wadda za ta munana musu ba, ba wadda za ta kausasa musu zukatansu ba. Ku faɗi magana kyakkyawa gare su. Bayan wannan, wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Wa atuz zakata, kuma ku bayar da zakka. Wannan alƙawalin da Allah ya riƙa da su ne, kuma sun yadda hasar da an kai alƙawalin da su a wancan lokacin, sun yadda. Allah ya ce, thumma tawallaitu, amma kuma ba ku yadda ba, daga baya sai kun ka juya baya. Thumma tawallaitu, sannan sai kun ka ba da baya, kun ka juya. Illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku. Wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa. Ku kuna masu bijirewa, masu ba da baya, masu kau da kai, kun ka ƙi kiyaye wancan alƙawari wanda kun kai tare da Allah tabaraka wa ta'ala. Hai koyaushe idan an ka zo ana ba da ƙissar wasu, Ana ba da labarin su, ba ana nufin su ɗaya ne gare su ɗaya abin zai tsaya ba. Har gare mu munan fa wa'azi ne zuwa gare mu, saboda shi wannan littafin shine annamu. Ana ba mu labari abin da ya kasance ga waɗancan Yahudawa da irin abin da ya faru gare su, tare da alƙawalin da sun ka ainihin kwaɓe, sun ka ainihin canza wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Alƙawalin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi da su, sun ɗauka sun yadda, amma sai sun ka canza. To mu muna cikin jagorancin manzonmu, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama. To mu ma manzon Allah yana yi mana umarni da wannan, mu kiyaye da cewa kada mu bauta ma kowa sai Allah. Kan mu bauta ma kowa sai Allah. Kamar yadda Allah ya ce musu can, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa, mu ma umarni ya shahe mu, kada mu bauta ma kowa sai Allah. Allah kaɗai za mu yi ma ibada, za mu yi ma bauta, ba a kowa bauta ibada in ba Allah ba. Sannan bayan wannan, duk wanda Allah ya sa yana tare da mahaifan shi, kenan akwai tankiya, baya kyakkyawar hulɗa tare da uwaye nai, baya ainihin kyakkyawar zamantakewa da uwaye nai, to ya tuba zuwa ga Allah da gaugawa tun lokacin mutuwa bata ainihin sallama mishi ba, saboda ita mutuwa ba ta faɗa miki sadda za ta zowa. Mutuwa ba ta faɗa maka sadda za ta zowa. In ka yi tankiya da mahaifanka, mahaifanka ne, ko kai adda gaskiya, su dai mahaifanka ne. Lalle ka mai da hankali, kuma lalle ki mai da hankali duk abin da yake tsakaninki da uwayenki, ki yi ƙoƙari ki ga cewa lalle ki yi musu ihsani wanda zai jiyar da su daɗi, wanda zai kyautata zuwa gare su, wanda zai zamo wato jan hankali zuwa gare su. Kilan ma abin da ya sanadiyar tankiyar da a tsakaninku sai ya sa sai su mance ko sai su zo su yahe akan abin da ya faru a tsakaninki da ke da su. Amma lalle wajibi ne ga duk wanda yake ya imani da Allah, shina bautar Allah shi kadai, to lalle wajibi ne in ya bauta ma Allah kadai, ya komo abu na biyu, to ihsani shi kuma ya wa uwaye ne. Duk wanda yake ya gama yake raye da uwaye ne, ya kammala har ya kai ƙarshe, kina uwaye nan ba su ce mai madalla ba, sun kai mai addu'a ta fatan alkhairi ba, Allah shi saka ma da alkhairi ba, to akwai matsala. In dai baki ba, to wala ki mai da hankali, ki niyya ki, in uwayen naki suna nan raye, in niyya ki samu kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ainihin magana tare da su. Da idan baki yi ba, to wannan kuma akwai matsala gamuwarki da Allah ran tashin alkiyama, sadda ba a dawowa a sake aiki. Saboda haka yana da kyau ki ainihin ku ƙoƙari ku ki kiyaye, ki kyautata ga uwayenki, duk abin da ya shafi abin da za a yi musu na kyautatawa ki zan ki yi musu. Sannan bayan wannan kuma, wadda Allah ya sa tana da dama, tana da fursa, su kuma makwata 'yan kusa, bancin aikin da ya shafi ihsani ga uwaye, an kiyaye haƙƙin Allah, haƙƙin uwaye an kiyaye, to a kiyaye haƙƙin 'yan uwa makwata na kusa, zul qurba, zul qurba, ma'abuta kusanci, a kiyaye haƙƙinsu. Sannan kuma a lalabe marayu, a yi musu ihsani, a taimaka musu, su ma a yi musu ihsani. Miskinai, gajiyayyu, talakawa waɗanda ba su da abin da suke ɗan ɗoɗamawa, kina da, to ki yi gaugawa ki zabtari wani abu, wato ainihin ki kai waɗannan talakawan miskinai waɗanda suke maƙwabtanki, kin san ba su da, ga ki da abinci badage-badage, amma kuma su kuma ba su da abin da suke jefawa ga bakinsu idan za su yi buɗin baki, kuma ki ce wai kina cikin masu ainihin musulmai. Lalle musulunci akwai rauni gare shi. Ki yi ƙoƙari, ko mai gidanki adda, ki nemi izinin shi, Mai gida, makwabtan ga namu an ɗaya musu ihsani, an ɗaya musu, a ɗaya musu kaza, a ɗaya musu kaza, a ɗaya musu haka ɗin wani abu kaza, gaskiya suna cikin yanayi wallahi. Magana ga da kin ka yi ma mai gida za ta tausaya mai in Allah ya so. Shi ma sai ya ce, to me a daidai a yi? Kidan ya nemi ki shawara, ce to muna ganin ko dai a ba su ɗanyen abinci su zanki dafa da kansu, ko kuma duk sadda an kai abinci a kai musu kwano guda. In an kawo ƴar kankara kuma a zanki ɗan kai musu kankara kuma. Wannan duk abin da yake ya dace ne, shine ƙurba kenan, da kuma marayu, miskinai. To duka wannan ayi wannan. Sannan bayan wannan duk gaba da in babu abin da za a yi, wa qulu lin nasi husna, ku haɗi magana mai kyau ga mutane, ka a faɗa musu kakkausar magana wadda za ta zazafa zuciya. To wannan dai ada Allah tabaraka ta'ala shi na jan hankalinmu ne mu da ainihin muke tare da ainihin wannan alkur'anin wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala shi ba mu ikon biyar wannan alkur'ani sau da kafa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Ina ganin lokaci ya yi mana kusa ko? Da fatar abin da muke roƙo ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, abin da mun ka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladar shi. Abin da mun kai kuskure a cikin bayanan da an ka gabatar, to Allah ka yafe muna, kuma Allah shi goge shi ga zukatan 'yan uwa kar su aiki da shi, kuma ya sa mu gano abin wanda an madadin shi na gaskiya domin bayani ya maye gurbinsa. Musamman muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, yanayin nan da muke cikin shi, yanayin kidnapping da ya sake dawowa, ba ma tahiya yayi ba ɗin, amma dai yanzu ya fara ɗan bushewa, kuma yanzu kinan su ma suna son samu kuɗin sallah. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, waɗannan 'yan kidnappers ɗin da su da waɗanda sun ka sanya su, ya Allah, ya Allah, in wato masu shirya ne, akwai alkhairi tare da su daga baya, ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in babu alkhairi tare da su, haka za su ƙare. Ya Allah ka narka su, ya Allah ka darkake su, ya Allah ka hirgita su, ya Allah ka sako musu tsoron ciwon tsoron inuwarsu, ya Allah ka sako musu ciwon tsoron cin abinci, Allah kuma ka halakar da su. Sannan duk waɗanda suke ainihin ba su gudunmawa, su ba su gudunmawa da kariya, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah shi darkake su duk inda suke, daga sama har ƙasa, ko suwa ne, Allah shi halakar da su. Allah ya kawo mana mutane na kirki masu taimakon musulunci, masu taimaka wa sunnar manzonka sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa musulmi da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah shi ba su lafiya. Waɗanda da lafiya, Allah shi ainihin ƙara musu. Wanda sun ka gabace mu sun koma ga Ubangiji, sun koma gare ka, ya Allah, bayinka ne, ya Allah ka gafarta musu. Mu da an raye, Allah shi ba mu ikon ci gaba da ibada kyakkyawa wadda kake so kafin mu koma zuwa gare ka. Allah ya sanya mu sauran rayuwar tamu albarka. Dukkan ƴan uwa da suke cikin hali na matsaci, na tsanani, babu ɗan abin masarufi, ya Allah Tabaraka wa ta'ala shi hore musu. Kowa da bai da abin da yake, Allah shi bashi abin da za shi wanda zai ɗan jefa ga bakinsa har ɗan ɗinkin sallah da sauransu. Waɗanda adda kuma Allah ya ƙara musu. Waɗanda suke masu hali suna ba da gudunmuwarsu, suna ta taimakawa da dukiyarsu, Allah ka ƙara yalwata musu ita, kuma Allah shi ƙara ba su zuciyar taimakawa. Kuma waɗanda ba su da, suna son su taimaka ɗin, amma ba su da, Allah ka ba su haƙuri, kuma Allah ka ba su nan da gaba. In ka ba su, Allah ka ba su ikon yin wanda ba su kuɗin suke yi masu taimakawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala shi sanya mana haske a cikin wannan rayuwa tamu, wannan azumin da muke cikinsa, shi sa mu kai ƙarshe lafiya, shi sa mun shiga cikin waɗanda an kai ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah ya sanya mana ainihin albarka a cikin rayuwarmu duka baki ɗaya. Matan musulmai da suke ɗauke da juna biyu, ya Allah Ainihin ka sauke su lafiya. Waɗanda sun ka sauka kuma, Allah shi ba su ikon shayar suwa lafiya. Allah ka yassare abin da za a hidimomin shayar suwa lafiya. Waɗanda ba su da ma ainihin su matan suna ba su da ainihin juna biyu ɗin suna buƙatar, ya Allah ka ba su, ya Allah ka ba su. ‘Ya'yan musulmi waɗanda suke buƙatar neman aure, su kuma maza da mata waɗanda suke neman ainihin su samu mazan da za su aura, ko kuma mazan su samu matan da za su aura, amma babu abin yi, ya Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yassare musu, Allah shi ba su, kuma Allah shi ba su na ƙwarai, Allah shi ba su maza na ƙwarai, su kuma Allah ya sa su zama matan na ƙwarai. Subhana rabbika, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha.